Na riga na faɗa, insha Allah yau za mu kasance da ita wannan baiwar Allah, mahaifiyar wannan bawan Allah matashi ɗan amarya.
Gaskiya ne.
Kuma ina so ina ta lalubanta ne domin mu ji daga bakinta ɗin akan yadda tun farko ya kasance gashi wannan bawan Allah ya taso, kusan za a iya cewa watakila ya biyo wani layi ba yadda suke so ba kai tsaye, amma kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, musamman ita mahaifiya wajen bashi ɗora shi akan hanya da addu'o'i daban-daban.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka.
Baba, barka da safiya.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Iyali kalau?
Alhamdulillah, ya kuma ƙarin haƙuri?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya gafarta ma wanda ya rasu.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Ya aiki, ya abokan aiki?
Alhamdulillah. Yawa, baba, kusan tun jiya mun so mu kasance da ke, amma sanadiyar rashi da aka yi miki yasa dole dai muka ɗaga kafa muka ce sai yau. Kuma dalilin da yasa muke ta so mu ji ta bakinki shine yadda misali ga yaron ki tun farko farkon al'amarin nan ya taso ne a wani layi wanda ke watakila kun yi iya bakin ƙoƙarinku domin ku kauda shi daga wannan layi, kuma watakila shi ya bi wannan layi, kuma a ƙarshe kuka raka shi da addu'a. Za mu so mu ji tun farko me ya sa kuka yi wannan tunani ne, watakila ba ku tauso shi da ƙarfin ku ga ya yi abin da kuke so ba tun da farko.
Abin da ya sa ba mu tauso da ƙarfi ba. Wani abun idan ka jajirce, kai karfa karfan ƙarfin ka nuna ƙarfi. To maimakon abin ya tankwasu sai abin ya karye.
Haka.
Shi kuma dama kowane yaro da irin halayyarsa kake dubawa.
Haka.
Kake tafi da shi. Wani lokacin duka ba zai ba, zagi ba zai ba.
Gaba ɗaya.
To addu'a ita ce maganin komai. Cikin yardar Allah da kalami mai taushi ga yaro. In kai ɗan yi faɗan za kuma ka dawo. Ka zauna ka nuna wa yaron nan haka ba daidai ba ne, ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza.
Haka.
Kuma in an bambamo faɗan, maimakon ka bambamo faɗan ɗan ya yi ɓacin ran, sai ka ce Allah ya shirya.
Haka.
To zo. Ko tafiyar ne ya yi ta ije i dawo. Ban taɓa nuna raina ya ɓaci ba, ni dai in na ga ban gan shi ba zan ta addu'a, in ta addu'a. A mun ina yi cikin yardar Allah kafin sai ka gan shi ya shigo.
Sai ka ga ya dawo.
Eh, ba zan kuma taɓa nuna raina ya ɓacin ba in ya zo. Sai kama harkarsa tun yana naɗewa kuma sai ya shigo, ya saki jikinsa, ya ɗebi ruwa, yi wannan, yi wannan, an gama abinci, in miƙa masa. Na san komai lokaci ne, kuma duk abin da aka gaya wa Allah da a wata ne zai anshi addu'ar bawa.
Sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Baba, Baba, a wancan lokacin mun san lokacin da wato ya ba da labarin lokacin da tun a farko watakila wannan mu'amala tasa ta tura kura da mu'amala da watakila yaran ko in ce kabilan da ba kabilarsa ba, kuka yi ta ƙoƙari sai kun daƙile.
Allah ya kawo.
Gashi kuma ya shiga sai ya kasance kuma su ɗin ya kasance kusan rahama a gare su, sannan kuma su ma ɗin wato sun jibanci al'amarinsa. Daga baya watakila me kuka yi tunani akan haka?
Ai da farko har da kaina na ji na sa wansa a gaba. Mun je mun taho da shi. Yana kuka, wa'annan ƙabilu suna ba mu haƙuri. Me zai sa yaro ya kirki ba hajiya ba? Na ce baya son zuwa makaranta. Za ku so in girma ba karatu? Na ce a'a, yaro ka riƙa zuwa makaranta. Na ce to abin da ya kawo mu kenan. Muka taho da shi. Kamar ya bari duk kuma komawa.
Ya kuma koma.
Kamar ya bari duk kuma komawa. Na ce to Allah shi ya san abin da yake nufi.
Haka, haka.
Amma Allah ka shirye shi Ubangiji, duk inda yake Allah ka tsare shi da tsarewarka.
Amin. Amin. To mun ga kurar kusan tun yana zuwa a bashi ɗanin kurar, watakila yana rage ma hanya ne waɗanda suka turo kuran in suka zo tudu, watakila gurin da kamar hawa haka ya kama ya dinga tura masa, ya tura masa har su haye wannan tudu ɗin, har ya kasance kuma ya zo ana iya bashi kurar. Daga baya kuma ba dai kyasan, amma ya faɗi cewar daga baya sai da ya kasance ke da kanki kika sayan masa kurar. Ya aka yi aka kasance a haka?
A lokacin nan sai ya dawo gida ya zauna.
Duk wata sana'a ya ƙi yin ta.
Ya ƙi yin ta.
Ya ƙi yin ta. Sai na ce wane? Ya ce na'am. Na ce yanzu ya za a yi mai rai ya zauna? Idan ka je makaranta ka dawo ba za ka riƙa wani abu, ka riƙa zuwa gurin wanka. Ya ce ba za shi ba.
Ya ce ba zai je ba.
Shi dai kuran nan yake.
To.
Sai ne wa mahaifinsa magana. Na ce to inda ta siyarwa a samu a sai masa, sai yaron ya ce da akwai ta wani zai siya. Sai na ce to su je da mahaifinsa. Suka je gurin mai kurar, aka yi wa kura kuɗi, aka zo aka gaya min. Na ƙirga kuɗin na bayi mahaifin a hannu. Na ce sa shi a gaba ku je.
A siyan masa.
Aka sai masa. Kuma da aka sai masa kura ya ci gaba da harka da ita, kuma ya yi muku bayanin ya sa ta a mota ya kai ta Abuja.
A haka.
Yau. Ni dai rabona da kura shi na kuma dama in ya zo cinikin kura nakan ce da ka adana kanka da shi. Ni dai da yaro ya zauna babu sana'a, ai hatsari ne.
Hatsari ne.
Ko da za ka kawo ka bashi, ba za ka bashi abin da zai gamsai shi ba.
Sosai kuwa.
Shi ne dalili.
Tun mun ji ai inda ya ce da ya je da kuran nan ma dai a ƙarshe kuran nan dai a can aka bar kuran nan.
Ai kura sai zancen ta irin wannan, ban kuma taɓa cewa ya aka yi da kurar ba.
Ba ki taɓa tambaya ba.
Sai da na ji hirar a nan na san yadda aka yi kura.
Wato duk wannan al'amari da ya zo ya ba da labari, kamar yadda ya faɗa, ke kanki fa baki san wasu abubuwan ba, hakan ne?
Da yawa ban san su ba. Hatta da wannan gidan bayin Allah da ije suka ɗauke shi kamar matsayin bawa, addu'a ce ta kubuto da shi.
Can ƙasan wato kudu.
Ƙasar wa'annan bayin Allah. Abokan zamanmu na tarayyar ƙasa.
Haka.
Addu'a ce kawai ta fidda shi, amma ba dabararsa ba. Inda ni ban san ina yake ba.
Baki san ina, wato da yawanci tafiyan ma da yake ba kya sanin cewar ina ya tafi yanzu kuma.
Ai ba a sallama da ni. Taɓa sallamar yau na tafi sai na dawo.
Haka.
Daga nan zuwa sarautar Allah, ido na miƙa wa Allah lamarin.
To baba, kusan a wannan ɓangare idan musamman kamar yadda nake faɗa, akwai iyaye na yanzu wasu daga ciki wanda su idan aka zo irin wannan yanayi, yaro ɓacin rai yau ɓacin rai da gobe, sai ka je wato kalamai furtan da suke yi a bakinsu yake fito akan yaron, abu ne wanda watakila shi ne ma yake ƙara lalata yaron. Akwai wani abu da zaki gama irin waɗannan iyaye?
Ina yi musu nasiha. Dan Allah dan Annabi, ɗa kyauta ce ta Allah. Allah shi ne ya baka shi.
Haka.
Idan ka zalunce shi, akwai Allah, in shi ne ya bala to, amma kada ka zama dan ka haife shi ka zama kai ne wanda za ka gaya masa mugun baki, saboda har abada duk kalmar da ka faɗa, ba ɗan ba har 'ya'yansa, kalmar nan sai ta bi.
Sosai kuwa.
To shi ya saka duk kalma in za ka gaya wa ɗa, gaya masa mai taushi, ko ranka ya ɓaci. Faɗi wadda Allah ya ce. An san akwai ciwo wanda ka haifa, ka sa shi ya ƙi, ka hana shi.
Ya ƙi.
Ya bari ya ƙi. To amma idan kai haƙuri, kai masa nasiha yau ba nasiha.
Da addu'a.
Mutanen yanzu ne ba su iya irin wannan ba. Addu'a ku ba ta tsatsautawa, ko a haƙarƙarin ka ka juya, addu'a nake wa 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ka miƙa wa Allah, al'amarin ka ba zai ɓaci.
Sosai kuwa.
To yanzu tun yaro yana rarrafe iyaye suke masa mugun zagi.
Subhanallah.
Yaro yana tafiya ke masa bari, in yi musu ta'adi ba za su ci Allah ya shirya. Bare in ɗa ya girma, bare in yi musu shirya ko a makaranta ɗa ya ke zuwa. Na sha kai shi makaranta da
Kamar yadda ya faɗa shi ma.
Kamar yadda ya faɗa. Har wacce ake zuwa safiya a zahar kamar an hutu makaranta irin ta allo. Sai a gudu ake. Wani lokacin a gudu ba. Sai na ce a koma ta asuba da an idar da sallah a tafi. Ai a sannan jama'a ba su fito bari a yi wasannin. To komai iya ƙoƙari na yi, kuma alhamdulillah ba abin da zan cewa Allah sai.
To baba, mu ɗan gangara ɓangaren sana'o'i. Mun je yadda ya ta sana'o'i, ya shiga nan ya shiga nan, wanda kuma Ya ce duk inda ya je ƙoƙarinsa za ki ga ƙoƙarinsa ya janyo na ƙasa da shi su ma ya ga ya koya musu, tunda ya ba mu labarin wani kakansa ma inda da aka wato ya baro wani wajen sana'a, wannan kakan nasa ya zo ya bashi sauran gidan, amma kuma ya ce bai yadda ya taho da waɗannan yara da yake koya masa sana'a ba. Shi kuma a ƙarshe ya ce ya tattara ya dawo gida, kika ce zo ya yi a soro, saboda ya za a iya ce a bashi wajen sana'a amma kuma a ce wai shi kaɗai zai yi, ba zai koya ma wani ba. Mun ji yadda ya ta faɗi tashi, ya ta faɗi tashi duk a wannan yanayi. Idan ya zo misali kila wannan sana'o'i yana gaya miki, kila kin san yana yi, yana ke ce kike cewa ya ɗauki waɗannan yaran ya koya musu, ko shi ne da kansa yake gani ya kamata a ce ya koya musu?
Ban taɓa haɗa shi da wani yaro guda ɗaya mai sana'a ba, duk ta sanadin sa na san wa'annan yara. Sai ɗa 10 ya zauna a tsoron gidan.
Yara 10?
Biyar, shida. Ko ka san ma kuɗin gashi an raba an ba su nasa, a nasa zai siyo kayan girki. Dafa a gabana ko isa yan uwansa su girka masa. A kwashi a ci da yaran nan suna dariya. Nakan ce ne su da kuɗinsa a aljihu.
Kai kuma
Kuma maimakon ka adana naka, sai kuma ka ta ce to menene? Ai ba wani abu ba ne. Haka ne.
Haka.
Sai labari.
Haka.
To yanzu a yaran nan wasu daga ciki ma ba sa yadda su haɗa hanya da shi.
Ba sa yadda su haɗa hanya.
Ba kuma wanda ke ta salamu alaikum ya zo ya gaida ni ma ko da da sallah.
Subhanallah.
Idan na gamu da su a hanya na gaji awa ne ana nan. Ina zan zo zan zo, sai ce ai nufin Allah ne.
Sosai kuwa.
Za a zo.
Sosai kuwa.
Amma takanar dai wani yaro ne guda ɗaya da ya aure ya kawo matarsa da yarsa.
Wanda kuma shi ma kusan za a iya cewa a sorin aka yi ta girma.
Su an muna ma mutunci ta sanadinsa da sanadinsa da iyayen.
Sosai kuwa.
Har muna mu'amala muna mutunci haka suke suka haka suke da kanar na zo shigewa in shiga mu gaisa da su, kuma su shigo mu gaisa.
Haka.
Amma a yanzu kowa bai san inda kowa yake ba, shi kaɗai ne ya zo da matarsa, su kaɗai shi ma har da yarsa.
Allah sarki. To akwai sana'a wato harkar printing da ya shiga, wanda mun ji yadda aka yi ta faɗi tashi na ƙoƙari, har ma aka yi ta ƙoƙari dai waɗanda suke gani ya kamata a ce ya zo ya buɗe nasa, tunda ya ji ya tsaya ya koyi wancan abin al'amarin kuma ya iya, kamar suna kallon shi a matsayin wawa bai tsaya ya koyi nashi ba. A wannan lokaci da yake ba da labarin akwai masu sauraro da suke ganin kamar ai ya kamata a ce yanzu ya wuce haka da ya tsaya ya je ya buɗe nashi, shi kuma yana ganin kamar komi nufi ne na Allah, kamar lokaci bai ba. Ke ce kike kitsa masa shawarar cewar watakila ya zo miki da maganar zai buɗe ɗin, ke kuma ki ce a'a ya bari tukuna, ko shi ɗin ne dai yake tunani bisa tarbiyyar da kika bashi?
Shi idan ya ce zai gaya mini, sai na ce ka koya sosai a gurinsu ba kuskure. Sai yake cewa to daga ƙarshe ma sai ya zama na yana ce musu, na ce to wai wannan aiki kai baka aje ba, kai baka biyo wani ajiya ba, ka riƙa kare ƙarfinka a jikin yara.
Wato in ya samo yaran kawai yake bawa?
Eh, su yake taimakawa. Duk wata matsala in suka zo da ita har ma sai a yi bana sani. In suka shigo sai yi waje da su don kar kunne na yi. Kuma su ne yan rakiyarsa duk inda za shi.
Su ne yan rakiya?
Eh, duk inda za shi, hatta da garin mahaifinsa in zai tafi da su yake tafiya. Dan a yanzu ma bai kwan 30 cikakke da zuwa ba.
Haka ya faɗa a cikin labarinsa.
Suna tafa da su, kuma na ga suna ƙaunarsa, yana ƙaunar shi kenan. Sai mai son naka, mai ƙaunar ka ne.
Haka. To ya maganar tunda mun ji ya faɗa kuma harkoki gashi baya gani, idan baya gani kuma sai kuma ya faɗa wani al'amari kusan wanda za a iya cewa mai idan ma sai ya yi da gaske ya dage, harkar wato agent na ƙwallon ƙafa. Na san watakila ke kila kin gan shi ne kawai da wannan sana'a, kuma a ciki har yanzu ya kasance kusan idan ya samu ɗin yaran yake bautawa. Baba, kina murna da hakan?
Ina yin farin ciki, ina murna. In na ce ya bari ma ba barin zai ba.
Tunda halittarsa ce a haka.
Haka.
Yau in kana da 'ya'ya sun kai 100, ka fuskanci halin kowa.
Sosai kuwa.
Tunda shi halayensa kusan ba iri ɗaya ne da na 'yan uwansa ba. Kowanne ɗan uwansa ya san kansa. Shi kuma ya miƙa wa Allah lamarinsa. Idan na ce raina zai ɓaci ma zai ɓaci a kawai.
Sosai kuwa.
To shi isa na ƙyale shi da su da yaran nan. A yanzu ma a baya gani na za ka ga yara huɗu, biyar, shida. Tun safe 7 ba wasu su fara zuwa.
7 na safe.
Eh, wasu kuma sai an je bas ɗin sun dawo a shigo min busu busu da ƙasa. Nakan dariya, nakan ce a'a, an je an sha ƙasar ne da wanki aka ba ku ba za ku yi ba. Da amma yanzu kun yi sammako kun je. Ke busu busu da ku kuma ku je ku buɗe ruwan da ku ɗebo ba, ku wanke jiki.
Ku wanke jiki.
Sai su yi dariya kawai iyakata da su.
Allah sarki. To akwai, tunda kina yanzu misali yara nawa ne gare ki?
Su 10 ne, maza biyar, mata biyar.
Akwai Eh, to kuma Allah sarki, Allah ya gafarta masa.
Su 11 ne. Biyar.
Akwai yana da wato akwai wata halayya ko yana da wasu halayya ne, wasu halaye wanda ya bambanta da sauran 'yan uwansa, wanda kila tun farko tun yana ƙarami kika lura lalle akwai bambanci tsakanin shi da sauran 'yan uwa?
Tun yana ƙarami, tun bai shekara 3 cikakke ba, shi dama mai son ƙiriniya ne.
Iriniya.
Kuma a cikin gida a zaune ana zance dariyarsa ta fita kowa kyal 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 kyal, ya riƙe ya riƙe har ya shekara wani misali 5. Sannan a lokacin nan za a makarantar dare yara sukan biyo wa yara. To idan suna cin abinci, ƙawayen yayansa suka biyo mata. Yarinya ta ku ci doya, ku ci doya, shikenan suka sa masa ma a ci doya.
Suka sa masa.
Eh, sai suka zo sai ce sai sun ci abincin gidan.
Sai sun ci.
Eh, suna mugun ƙoshin sarki, to tun da dai kanin ku ya ce ku ci, ku zauna ku ci.
Haka.
A'a, na ce sai kun fasa hannu kun ci ko ya yake. Sai ya shigo sai dariya ita murna, yana tsalle yana tsalle yana murna. Tun yana ƙarami yake mai son mutane.
Yake mai son mutane ya kuma ba su.
Ya kuma son ya ba su.
Eh.
In ma a advice to zai ɗauko cin cin cin, zai ɗauko kwano ya dire.
Ya kai musu.
Ya dire ya ce sai an ci. To shi yasa da girma ma ike tara su ban damu ba.
To, baba, kafin mu karkare, watakila na san Buhari ma kila yana da tambaya, amma dai akwai watakila mun yi waya da ke haka kike maganar cewar nike miki maganar akwai iyaye da yawa wani lokacin wajen aibata 'ya'yan wasu sai kuma kaga abin ya juya ya koma kan 'ya'yansu. Kika yi maganar cewar ai ko a Daidaita Sahu kika shiga ki ba kya iya shiru da sauransu. Watakila ki gaya ma iyaye na yanzu ya kike yi ne wajen ƙoƙarin ki ga dan wani ma ya shiri ba naki ba.
Haƙuri shine babbar tafiya. Duk wanda zai yi haƙuri to zai cimma abin da yake.
Haka.
Saboda in mutum bai haƙuri ba to da kowa ma ba zai zauna shi bare da ɗan da ya haifa. Kuma wani lokaci Allah ya kawo yanzu.
Haka.
Yaran sun zama sai addu'a gaba ɗayan, kuma inda ka ga al'amarin ɗanka ya karkata, to wataƙila a nan alherin sai.
Eh. Haka ne. Naji kina maganar cewar idan kika ga yaro yana wani abu wanda bai dace ba, ko da ba ɗanki ba ne, ba kya iya shiru. A wasu kalamai ne kika rinka gaya ma irin waɗannan yaran?
Akwai yaran ba ma yara ba ne, tunda kowanne a cikin zai shekara 25.
Kin ga sun girma.
An ɗaura dawakai na tafi a hanya muna tafa da yara da yarinya ta. Sai faɗa na ga an taru, na ce me ake a can gurin? Sun jike juna.
Ana faɗa.
Manyan mutane har da dattijai.
Subhanallah.
Kawai ake da matasa. Sai ce to na san da karambani yanzu zaki ce zaki raba, na ce sai kwana raba. Ina kallo sun fito da wuka. Wallahi sai na raba. Ina zuwa sai na same su, na ce haba yan albarka, haba ƴaƴan nan, ku rufa mana asiri mu iyaye, ku yi mana sutura. Yanzu idan ka daɓa masa wannan makami kana ta za ka yi mar wasa, wasan da ba na alheri Na ce duk yan kallon nan fitar watsuwa za su yi.
Subhanallah.
Kai kadai ta shafa, kai za a yi. Ya muna cikin gida, kuna waje kuna neman siya mana fati. Zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya na rantsi da Allah, gaba ɗayan su suka mai da makamin jikinsu.
Allah sarki.
Suka ce wallahi tallahi baba mun bari. Mun gode, suka riƙa yin godiya, kuma sai kallo idaguna.
Duk da waɗannan tarin mutane sun kasa.
Ina, ai wannan faɗan sai dai su yi shi wata ran ko a gaba, amma a gurin gaba ɗaya suka tarwatse, suka yi shiga kofunan su gaba ɗaya, kuma suka je suna hira. Sannan na bar gurin, na bar masu kallo. To da mutane manya za su riƙa ganin irin wannan barnar, suna sadakar zuwa gurin, domin duk abin da zai same ka sai Allah ya zai same ka.
Sosai kuwa.
Kuma ni ina mace na yi, kuma ko harara ta ba ɗan da ni a ciki.
Ba ɗan da yi.
Na ce da hankalinku ku rufa mana asiri mu iyayen abin da ku jaji mu ya shafa.
Gaskiya ne.
Wa'annan ɗan kallo ne da gudu kowa zai dace hularsa ya
To baba, muna godiya kwarai-kwarai da gaske, muna godiya sosai da sosai. Insha Allahu nan gaba za mu sake bibiyar wato yadda al'amarin yake kasancewa bi izinin ta'ala. Muna godiya sosai da sosai, Allah ya albarka. To masu sauraro, wato lokacin talla ne na ga ya riga ya zo, kuma kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani. Mahaifiya kenan ga dan amarya dan minista muka kasance da ita a daidai wannan lokaci.